Mete, ko ke kin canza min hula, kin ce wancan ba kalar ba ne, kuma kin je kin zauna.
I wallahi wannan ya fi kyau.
Wannan ya fi
Wallahi.
Ki ce ina tafiya kawai dinga doron labarin a hanya. In yi wa mata girman kai.
Wallahi ko ka yi.
To an gama, ni zan fita.
To a lafiya.
Allah ya sa.
Au. Jiya ƙawayena sun zo maƙota sun roƙe ni Allah da Annabi in tambaye ka ko za a samu cash a hannunka. Na ce to shikenan ba matsala, zan yi ƙoƙari zan tambaye ka in ji. Don Allah mai gida in akwai a ƙoƙarta a taimaka musu.
To kin ga babu cash. A harkar kasuwa da muke a wannan hali da ake ciki a yanzu, a cikin customers ɗin mu mutum 100, bai wuci mutum biyu ne ko mutum ɗaya suke transfer suke ba da cash ba. 99 ko 98 transfer suke yi. Mu kan yanzu a kasuwa cash wahala yake mana. Ke ma shaida ce kina gani. Kina gani idan na zo kawai kuɗin abun hawa nake samu in na zo gida, sannan sai abun da zan baki nake ne. Dan abun da ake dan samu gidan mama muka je ATM muke barwa. Transfer ake yi. Saboda haka babu ruwanki. Saboda haka maganan wani cash babu.
To shikenan, ni ma dama da suka zo sai da na gaya musu na ce kuma yanzu duk transfer ake yi muku, amma dai zan tambaya.
Kuma ke yanzu in banda abinki sweetie, yanzu a harkar da ake ciki a yanzu na insecurity nan yanzu haka kawai a ji kana ba makwabta cash. Wallahi kana kwance zaka ji didif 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 kayi baki ana ce maka kawo cash. Abin da nake so da ke, duk wanda sake tambayar ki maganan cash, ki ce mu ma buƙata muke yi, idan da cash din ya kawo a masa transfer, ba cash. Yau
Shikenan ba matsala, zan gaya musu.
zan tafi, me za zo da shi?
Abun daɗi.
Allahu akbar, in kika ci abun daɗin nan ni kaɗai san me nake ji a raina. Sai na dawo.
A da lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Babu cash, babu cash.
Badriya.
Gaskiya ƙawata, na ji daɗin shawarar nan da kika bani. Hankali na bai taɓa kawowa nan ba, tunani na ma bai zo nan ba. Amma ba komai, an nuna kurciya baka.
Ƙawata kenan. Kin san Allah? Ni da na yi na ji daɗin sa. Ya sa na ce ni ma bari in zo in ɗora ki akan wannan hanya. Ai baki san wani abu ba, renin wayo ne da su. Wai wani ɗan iska da ya zo zai nuna min wai shi wani ne, ni na ce mishi to ni zan nuna maka na fi ka. Wallahi tallahi yana zuwa mu yana da ita, na ce ni ina da shi. Na ce mu je.
Gaskiya ne ƙawata, lallai kin san halin mutanen nan sosai.
A'a, ni ɗin ce. Gwada ki gani, za ki zo ki ban labari.
Faɗa ma ɓata baki. Ai dole na yau yau ɗin nan ma zan gwada wannan shawarar taki. Za mu yi waya, za ki je inda za mu yi da shi.
Mu ɗin ne ba mu ne da garin. In no cash akwai POS.
To shi kenan ƙawata, ki gaida gida.
Sai mun yi magana.
Zan yi waya.
Sai mun yi magana.
Ok, to shi kenan.
Bye bye.
Ki gaida gida.
Okay.
Ki gaida su Umma.
Assalamu alaikum salam.
Sannu da gajiya. Ya aiki. Alhamdulillah. Allah ya sa dai yayin yana nan.
A'a baya nan.
Yau ma baya nan?
Mm.
Shi wai ko da yaushe aka zo neman sa ba a samun sa. To da Allah da yaushe ake samun sa ne? Kina gaya masa ina zuwa?
A duk sanda ka zo zan gaya mai in ce ka zo baya nan.
Gaskiya ni na gaji da zuwa wajen sa ba na samun sa. Ni in zo ban same shi ba, mahaifiyata ta zo ba ta same shi ba. Wannan wani irin rayuwa ce? Tun da ya ji cewa na zo ɗin mahaifiyata ta zo, ai ya san da dalili. Inda ya san darajar ta ai da sai ya kamo ƙafa ya zo ya ji menene take kiransa ko neman me nake masa ko neman me take masa. Amma shi bai zo ba, mu kuma mun zo ba ma samun sa. To da Allah in ya zo ki gaya masa cewa dama ba komi ne ya kawo ni ba akan magana haƙƙina ne da aka danƙa a hannunsa. Na kai ƙarfin da za a bani kayana a ɗauki dukiyata a bani in yi sabga na da dukiyata.
To ka yi haƙuri, in ya dawo zan gaya mai.
Haba. To kawai sai in zo kawai kuma kullum a ce baya nan. Kullum baya nan. Mutum da dukiyarsa shikenan ni ya matse ni. Shi yana taura kajami da rayuwarsa, yana abin da ya ga dama da dukiyarsa, ni an ƙi a bani nawa. Kullum ana cewa sai na yi girma, sai na yi hankali. To wani hankali ake so in yi wanda bayan wanda na yi? Mai maganan nan da ya sani shi a kansa nake magana, maganan gado na da yake hannunsa. Ce na zo ya sa ranar da zai zo ya bani kayana ko kuma in zo ni in karɓa.
To, kar ka samu damuwa, ka san shi ɗan aike baya laifi, in ya zo zan gaya masa.
Ni ma ba cewa na yi kin laifi ba, na dai gaya miki saƙo na baki ki gaya masa na zo akan maganan haƙƙina ne da yake hannunsa da Allah ya tattaro ya kawo ya bani ko kuma in bai same ni ba ya ba mahaifiyata. Hankali na ya kwanta, ni ma in sake in zama ɗa kamar yadda kowa ya zama ɗa.
Amma ana neman a maida ni ba? Kawai dai in ya zo ki gaya masa. Kawai na zo ni ban ina zuwa ba na samun sa, na sake ma zuwa ban same shi ba. Kawai dai maganar gado na ne. Kawai ya tattaro abin da ya san nawa da yake hannunsa kawai ya bani ko kuma ya je ya ba mahaifiyata. Ni ka matse ni kai kuma kana cewa ka janye abinka. Ina rayuwa za ta kasance da haka?
To, yallaɓai. Ya dai shiru shiru kwana biyu na ga ka ɗauke kafa.
Wallahi yanzu yanzun nan ai dawowa ta kenan daga ƙasar waje. Kin san ai bana ƙasar. Ban fi minti 20 da dawowa ba. To da yake gidanmu akwai motoci da yawa. Sai aka tura direban gidan ya je ɗauko ni. Ina zuwa gida to akwai lemukan da na saba sha a can ƙasar waje. To na zo nan na ɗauka ma zan samu, to duk babu. Kin san lemukan su fa na daban ne. Ba irin namu na nan ƙasar ba ne.
Gaskiya ne, to ai ni ban san ma ka yi tafiya ba. Ashe tafiya ka yi.
A tafiya ce.
Ha, no wanda shi yasa na ga baka zuwa. Ban san ka yi tafiya ba.
Wallahi tafiya ce ta zo min bakatata. Kin san abinki da gidajen manya. Tafiya ce za ta zo a lokaci guda. Already dama ina da passport. Wallahi kuwa.
Malam kenan. Malam. Duk wannan maganan da kake ina jin ka. Ni fa tun farko ma na riga na gano ka, na gano ko ma ko kai waye ne.
To wanda abinki ai gaskiya na gaya miki.
Kawai wannan duk zance ne kake kana ta wani zuba kana wani ce mun akan cewa ka yi tafiya ka yi waye. Na ma gano ka fa. Kawai kallon ka nake.
Sai na zo gidan dai kawai dai ma yi magana.
Oh.
Yawwa. Waya.
Babu cash.
Sai za mu yi. Da wayan 3,000 za mu yi waya? Ni da ma na ga wanda ya tashi zai je ya hau jirgi ma da ya ga jirgin ya fara hayaki ma ya ce ya fasa tafiya. Ni za ka yi wa ƙarya? Ka gama ɗan rena hankali.
Ina jin ki.
Gaskiya baby, kwana biyu ne na ga baka so na gaskiya.
Me zafi, me ka wannan magana haka?
Baby, ɗan kyautar nan da kake min da yanzu fa duk ka daina.
To shikenan, dan na daina miki alheri shi ke kawo cewa alaƙa da tsakanin ni da ke ta yanke?
Haba baby, yanzu fa sai ka zo guri na yanda ka zo haka zaka tafi, to da haka kake min?
Kin ganni nan ni fa gaba ɗaya da zan zo wajen nan da na ɗauko hanya ba kin ga na tsaya a POS ya fi 39 saboda in samu in ɗan zari cash ɗin nan in baki. Ban samu ba. Duk inda na je wani gun in sarar da network ba service, wani gun in tarar da service gashi ba network. A cikin biyu in babu guda ɗaya ba yanda za a yi kuɗi ya ciru a ATM ko a POS.
Ka san kyauta yana ƙara danƙon soyayya.
Ai bai kamata ki gaya min haka ba. Kin gani nan sai da na shiga na fita. Kin gani nan da ina da ATM ba ma transfer zan yi ba saboda transfer sai ka je yi. Sai ka zira ka rubuta transfer. Ina gaya miki sai ya fita daga account ɗina misali ya tafi zuwa account ɗin na ke bai je miki ba, ni kuma ya fita daga account ɗina yana sama.
Mu ga ATM ɗin.
Kin ga gashi nan ko expire bai ba.
Gashi kai kana da ATM, ni kuma ina da POS.
Eh. Ina da POS ɗina wallahi baby.
Ai da shi nake yawo. To ka gani, baby. Kaman 20K zan sa ko 30.
Wani lokacin wani lokacin cuta na ne sai da ina zuwa gaban POS ɗin ko ATM sai in manta da pin.
Kamar ya? Fi? To wallahi baby ma gwara ka tuna shi. Ni ka ga gashi ma ni na saka lambobin 30 zan sa ko 20.
Ni dai da yawa a ciki. Ɗin da sane da harawa da sanya ta mata tana kiwon da dabbobi. Cire 1,500 ta sa kati.
What? 1,500?
Eh, saboda kuɗin da gaba ɗaya 5,000 ne. Akwai kuɗin da sa da harawa da zan siyo masa.
Tsaya baby dan Allah. Me 1,000 za ta min da 500? Ni data ma ta 5,000 nake sawa.
Saboda ba ki da mafaɗi a wannan ƙarnin data 5,000 ke ko me zaki? Kina TikTok ne?
Ko ma dai me nake ni nawa zan sa?
Ni kin ga na fi amfani da bonus ma.
To yanzu nan zan sa.
To sa 2,000.
Ba ni 10 zan sa.
10,000. Kai da dukiyarka ana tasarrufi. Pin ɗin ne wani lokacin sai in manta da shi.
Ba baby ka nutsu
54 ne yana 56 ne.
Dan Allah baby ka nutsu.
Dan na dai tana ba haka in gani.
Ba gashi nan ba. Gashi har yayi.
Allah. Da yake ke yar baiwa ce, sai gashi kina da nasiban kuma ba a samu matsalar sabis akan POS ɗin naki.
Ga shi baby, duba ka gani, ka gani ba yawa, 10,000 ce fa.
Yar baiwa ce.
Na gode.
Ai ba sai kin gode ba.
Sai ka gani, ai ka gani dai kuɗin da aka cire. Ina baby, baby, ya ka tafi? Amma wannan uba uku. Raba arne da makami ibada ne, can ka ƙarata, in ma baka dawo ba dubun ka za ta.
Sweetie?
Na fito?
Kin fito kin muke wannan. Irin wannan wanka haka ne idan kika yi shi idan na je kasuwa ana miƙo kuɗin na kallon hoton ki a jikin kuɗin nan. Irin wannan kyau haka?
Lallai mai gida ƙauna ta yi ƙauna, irin wannan abu haka ana miƙowa sai ka ga hotona.
Wallahi haka ne. To zan fita, akwai saƙo.
Saƙo na ɗaya shi ne a dawo lafiya, a siyo min abin daɗi, ka sani in ma ban faɗa ba zan yi test.
Wanda nake so kenan. Kika ci abun daɗin nan kawai sai an ka zo na bankare. To zan fita. Bari tun na san ina zuwa. Yanzu riƙe wannan a hannunki.
Mai gida, kai har sabuwar ta zo hannunka?
Eh? Kuma 'yan kasuwa. Kin san mu ai muna karɓar cash, muna karɓar transfer. Eh, wani lokaci idan muna buƙatar cash ɗin da gangan sai mu ce ai mun samu matsalar banki. To kaga dole ka samu cash. Ai kin mun ce mutum babu cash. Ba ka ne. Ni ne ba. Sai na dawo yi min addu'a.
To a da lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a.
A'a, anti, sannu da zuwa.
Na'am. Yawa sannu.
Na yi, an yini lafiya?
Na gajiya. Lafiya ƙalau.
Gida ya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Madalla. Yana ciki ne?
Ai wallahi Umma yanzu yanzun nan ya fita. Yanzu yanzun nan ya fita, ni na ma yi mamaki da na ga kin shigo, na ɗauka ma sai da kuka gama da shi sannan kika shigo. Yanzun nan ya fita. Ba ku haɗu da shi ba?
To waye sha saɓanin ne a tsakanin ni da shi? Kullum na zo bayan Allah nan sai a ce min yanzu ya fita. Kullum na zo yanzu ya fita. Wai ma dakata. Kina gaya masa ina zuwa neman sa kuwa?
Wallahi duk sanda kika zo Umma sai na gaya mai, in ce Umma ta zo neman ka. Sai ya ce to shikenan, Allah ya dare zan yi ƙoƙari in je.
Tabbas na yi dare ne mai ƙarfi ya shiga tsakanina da shi. A ce kullum mutum zai zo neman ka. Har yau ka ce a'a bari in je tsohuwar banzan nan. In ji ta Sidi take zuwa gidana ko me ya faru. Amma ban isa ba, ba ni da wannan mutuncin aurensa.
Wallahi Umma ko yanzu yanayin kasuwa ne sai a hankali, baya dawowa sai dare. Wani lokacin baya dawowa sai dare sosai kuma ba dama zuwan, amma dan Allah ki haƙuri Umma, na miki alƙawari in Allah ya yarda idan ya dawo ni zan rako shi ya zo ya same ki har gida, ke ma ki huta Umma, kin yi sintiri.
Ƙarfe nawa yake dawowa?
Yana kaiwa ƙarfe 10, 9.
Ni kam ba zan iya fitowa da daddare ba. Wallahi ba zai yiwu ba in ga tsoho ko kwanta kwanta na yawo a gari da daddare. To ba zan iya ba ke ni in gaya miki duk inda nake ma magariba ta ni kaina juyewa yake. Ba na iyawa amma zan dawo. Ki gaya masa zabo na yawo kere na yawo, wata rana za a haɗu. Zan dawo wata rana zan same shi. Zan dawo wata rana zan same shi.
To da Umma shigo ki sha ruwa.
A ni ba zan shiga ba. Ba zama na zo.
Ki shigo Umma ki sha ruwa.
Allah ya sauwaƙe.
Haba dan Allah Umma, a tsatstsaya haka, dan Allah ki shigo ko ruwa ki sha.
Ai ƴan nan da in sha ruwan gidan nan gara in ɗau azumi tunda ba ni da ƙima ko mutunci a wurin ku.
Ba haka ba ne ba Umma, ki yi haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri Umma, ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Sai an jima ki gaya masa dai kawai na zo.
To Umma ki gaida gida, ki gaida gida.